Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da muke kawo ɗaya daga cikin zunubai da yaka iya jawo wa mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi bayanin shi, mu zaburar da junanmu akan shi, ba don komai ba sai don mu guje shi. Ka'idar ina sanin sharri ne don in guje shi, ba don in aikata shi ba. To yau ma insha Allahu akwai wani zunubi da muke so mu tattauna a tsakaninmu domin mu guje shi, kar mu fada cikin shi, saboda kasancewar shi shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke gadarwa da Allah subhanahu gadarwa da mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zunubi ko shine cin dukiya a tsakaninmu da ta hanyar haramun. Ma'ana ka ci dukiyar ɗan uwanka musulmi ko wanda ba musulmi ba ma a ta hanyar haramun. Shi musulmi aslan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi ne ya kasancewa mutum mai gaskiya, domin ita al'ada ɗabi'a ta musulunci shine mutum ya zanto yana da gaskiya, sannan kuma ya zanto bai cuta. Ɗabi'ar musulunci shine la darar wala dirar. Kamar yadda baka so a cuce ka, to kai ma kar ka yi cuta. To cin dukiya ta hanyar ɓatuci ba ta hanyar gaskiya ba, wannan yana daga cikin abubuwa da Allah subhanahu ta'ala baya yafewa, baya yafewa. Ko kowane irin kowace irin dukiya ce. Idan kuka tuna, cin dukiyar marayu takan gadarwa da mutum ranar gobe kiyama Allah subhanahu ta'ala ya sa shi cikin gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. To ba marayu ba kawai, kowace irin dukiya, dan uwanka musulmi idan ka ci dukiyar shi a ɓatuci, to Allah subhanahu ta'ala zai kama ka. Domin Allah ya faɗi cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku yadda ku riƙa cin dukiyarku a tsakaninku ta hanyar ɓatuci, ta hanyar haramun. Kar ya yadda ya zanto hanyar haramun ita ce hanyar ka ta samun dukiyar da kake ciyar da iyalanka, ko kuma kake ciyar da kanka, ko kuma kake ciyar da wani wanda ya zanto yana ƙarƙashinka. In ya zanto haka, to fa labtun zunubi ne kake tarawa a kanka, wanda ranar gobe kiyama zai iya maka tudun ka kasa gangarewa a zuwa ga gidan aljanna. Sannan kuma dukkan ɗan adam yakan so ya yi addu'a, yakan so kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa addu'ar da ya yi. To mu sani yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke hana Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'ar mu shine mutum ya riƙa cin dukiyar haram. To wannan zai ta addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓan addu'a. Ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah, ya manzon Allah, ka sanya ni kaman addu'a mana zanto mustajabud da'wa, ma'ana zanto wanda ake karɓan addu'arsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ka'ida ɗaya kawai. Ya ce me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa? Ya ce ka kyautata samunka, hanyarka ta samu ka kyautata ta, kar ka yadda ya zanto hanyar samunka hanya ce ta haram. In dai ka kyautata hanyar samunka, to lallai Allah subhanahu wataala zai karɓi addu'arka. Amma in baka kyautata hanyar samunka ba, to Allah subhanahu wataala ba ruwan shi da karɓan addu'an wanda ya cika cikinsa da haramun. Sannan idan kuka tuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisinsa dangane da wani mutum wanda gashi yana cikin hali na kunci na matsatsi, amma kuma Allah subhanahu wataala bai amsa masa addu'arsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin, summa dhakara ar-rajul yutilu safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rab ya rab, sai dai wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anna yustajabu lidhalik. Yace wani mutum Annabi ya ambata yake cewa wannan mutumin yana halin tafiya, ga shi ga ƙura ga gajiya, ya ɗaga hannun shi yana roƙon Allah subhanahu wata'ala. Kun ga tadarru, ƙasƙan da kai ila zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ya ɗaga hannun shi, lakin an samu matsala, abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, guzurinsa haram ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anna yustajabu lidhalik. Ta yaya za a amsa wa mutum da ya zanto halin shi irin wannan ne? Da nan nake jan hankalin yan uwa. Duk lokacin da aka yi magana a kan masu cin dukiyar haram, yawanci hankalinmu yana koma zuwa ga 'yan siyasa ko kuma wasu waɗanda suke da kujeru a gurabe na gwamnati. A'a, Da masu aikin gwamnati, da 'yan siyasa, da 'yan kasuwa, da duk wani wanda ya san cewa harkar da yake samun kuɗi akwai haramun a ciki, to ya yi ƙoƙari ya tsarkake ta. Allah ka ba mu ikon tsarkake hanyoyin samun mu. Allah ka sanya mu cikin masu cin dukiyar halal, ka wadatar da mu da halal ɗinka akan haram ɗinka. Za mu tsaya a nan wurin insha Allah. Sai kuma nan gaba insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.